Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International kuka samu a daidai wannan lokaci.
Nasiru Sani.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a shirinmu na safiya karo na biyu ga kanan labaran duniyar. A cikin labaran za ku ji cewa mahukuntan Nijar sun buɗe babbar hanyar da ta haɗa birnin Difa na kudu maso gabashin ƙasar zuwa birnin Maidugurin Najeriya bayan shafe shekaru a kulle. Sannan shugaban Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ya buƙaci takwaransa na Rwanda da ya taka tasa rawar wajen samar da zaman lafiya a yankin nasu. Haka zalika, sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa babbar nasara a tattaunawar Gaza ita ce a bar kayayyakin agaji su kai ga masu buƙata. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarin. Mahukuntan Jamhuriyar Nijar sun kammala aikin buɗe babbar hanyar da ta haɗa birnin Difa na kudu maso gabashin ƙasar zuwa Maidugurin Najeriya. Babbar hanyar da ta kasance a kulle tsawon shekaru sakamakon ayyukan ta'addanci. Abida Sha'ibu Baraza na ɗauke da cigaban labarin.
Tsawon shekaru 9 hanyar Difa zuwa Maiduguri ta shafe a rufe sakamakon rashin tsaro. Sai dai bayan fara samun kwanciyar hankali an fara ganin dawowar zirga-zirga a wannan hanya, inda gwamnan jihar ta Difa, Janar Muhammadu Ibrahim Bagadoma, ke jinjina da wannan mataki.
Yanzu ai kun gani ga hanya nan wurin wadda take bi ta Duci zuwa Borno. Duka duka daga nan wurin zuwa Borno bai huce kilo 180 ba zuwa 200. Amma saboda dalilin harkar tsaro kowa bai isa ya bi ta ba, sai ka gewaya ta Mene ka ci kilo 450 kamun ka tarra Maiduguri.
Mamman Mansur Abdullahi na ƙungiyar direbobin da ke bin wannan hanya ta Difa zuwa Maiduguri yana mai cewa.
To wayannan da kayan danye shine abubuwan da muke kawo duk satin Allah daga Maiduguri zuwa Difa muna kawowa. So hanya muna shan wahala mutukar gaya. Yau Gaidam idan muka dawo abinda muna kashewa na iko get sama da guda 11. Wallahi telem na reke muna kashe kuɗi naira 500,000.
A nasu ɓangaren, 'yan kasuwa da ke zirga-zirga a hanyar sun nuna jin daɗinsu game da wannan aiki, in ji Malam Hassan.
Buɗe hanyar Dutse zuwa Damasak, wannan in an yi shi babban abu akai, tunda yanzu motoci duka hanyar Gaidam ake, tunda can ainihi ba san hanyar Gaidam ba, tilas ne yasa ake bi can. Kuma mutane mu na nan ma yawanci da mu duka Maiduguri muka sani. To da wannan tashi hankali na Boko Haram ya zo, hanyar ta mutu.
Buɗe wannan hanya zai sauƙaƙa zagayen da jama'a ke yi a baya na ɗaruruwan kilomita.
Majalisar Dattawan Najeriya ta wato ranar Alhamis ta amince da yin afuwa ga mutane 175 daga sassa daban-daban na rayuwa. An ɗauki wannan matakin ne bayan da lauyan gwamnatin ƙasar kuma ministan shari'a Lateef Fagbemi a cikin jawabinsa ya gabatar da shawarwarin ga shugaba Bola Ahmed Tinubu bisa rahoton kwamitin ba da shawarwari akan lamuran jin kai. Daga cikin waɗanda aka sanya a cikin afuwar akwai mambobin kabilar Ogoni tara da kuma wasu guda huɗu. A baya-bayan nan ne dai shugaban ya karrama ƙungiyar Ogoni a wani ɓangare na wato ƙoƙarin samar da zaman lafiya da kuma dawo da ayyukan haƙar mai a yankin. Majalisar Magabata ta Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Tinubu ta amince da naɗa Farfesa Joash Ojo Amupitan San a matsayin sabon shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasar INEC domin gurbin Farfesa Mahmud Yakubu da wa'adin shugabancinsa ya ƙare. To kowane ne sabon shugaban? Ga rahoton Hauwa Halar Gwangwazo.
Gaskiya yana da alaƙa sosai matsala abinci mara gina jiki.
An haifi Amupitan a ranar 25 ga watan Afrilun 1967 a unguwar Ayetoro Gbede ta ƙaramar hukumar Ijumu a jihar Kogi ta arewa maso tsakiyar Najeriya, kuma ya yi karatu a kwalejin fasaha ta Polytechnic a Ilorin kafin ya tafi jami'ar Jos, inda a nan ne ya samu shaidar kammala digirinsa na farko a fannin shari'a. Amupitan ya samu damar zuwa makarantar koyon aikin shari'a 1988, daga nan ne kuma ya ci gaba da karatunsa a jami'ar Jos ɗin, inda ya samu shaidar kammala karatu na digiri na biyu da na uku, wato PhD. Bayan kammala bautar ƙasa a jihar Bauchi a shekarar 1989, Amupitan ya fara aiki a jami'ar Jos a matsayin malami a wannan shekara, abin da ya buɗe ƙofar samun ci gaban sa a ɓangaren ilimi. Tsawon shekaru, Amupitan ya riƙe mukamai da dama a cikin jami'ar, ciki har da shugabantar sashen shari'a, kana ya zama shugaban tsangayar aikin shari'a na jami'ar baki ɗaya a shekarar 2008. Kafin sanar da wannan sabon matsayi nashi, Amupitan shine muƙaddashin shugaban jami'ar Joseph Ayo Babalola da ke jihar Osun.